Ga mu nan tafe.
Wannan ranar dimokuraɗiyya, talaka ihu yake yana kuka domin ya san duk wannan abun saɓanin talaka.
Ai ina tabbatar maka ƙalubale na siyasa bai ma fara ganin sa ba, domin haka yawa Baba Musa Gwadabe, haka yawa Sanata Hamisu Musa, haka yawa Muhammadu Abubakar Rimi, dan haka shi ma yanzu dole haƙuri.
Mai girma gwamna, ka tuna siyasar jihar Kano fa sai ɗan Kano. Kano jami'ar siyasa ce, ka bar su su yi demokaradiyya, su zaɓi abin da suke so. Idan ka ce baka yadda ba, za ka tirsasa wasu su ziga. Za a yi abin da ya faru a lokacin mai girma Malam Ibrahim Shekarau, aka zo aka yi taɓare.
Wannan tsarin da ka ɗauka zawa'i ba siyasa ba ce. Yau kuma ka zo ka waye gari kana gaya wasu Abdullahi Abbas su da 'yan awon igiya. Shawara nake baka, kafin mu buɗe abin a social media, ka ja bakinka ka rufe, magana tsakanin kai da Abdullahi Abbas ta ƙare.
Maganar wani a bawa Audu Ciranci jam'iyya bata taso ba, magana a ba Mutari Ishak bata taso ba. Duk cikin su ba wanda ya isa a bashi wannan jam'iyya, saboda ba zai yiwu a zo a gallaza wa'anda aka ga dama ba.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da kan bayi wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Masu sauraron, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana ranar 1 ga watan Oktoba ba ta taƙaita a ranar samun 'yanci ba kawai. Muhimmiyar rana ce ta haɗin kai tsakanin ƙabilu da addinai daban-daban na Najeriya. Inda ya ce har yanzu akwai 'yan kishin ƙasa da wannan rana take da mahimmanci a gurinsu, suke yi mata kyakkyawan fata, kuma hakan yake zato ga kowane ɗan ƙasa. Shugaba Buhari na wannan batu ne a ranar Juma'ar nan, yayin bayaninsa na bikin cikar ƙasa shekaru 61 da samun 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka. Ko da yake shugaban ya jinjina wa al'ummar ƙasa domin ya ce yana sane sarai daga watanni 18 da suka wuce zuwa yanzu, 'yan Najeriya sun kasance cikin wahala wacce rabansu da ita tun lokacin yaƙin basasa, yana mai cewa a jure, wata rana sai labari. Ko da dai a cikin jawaban na shugaba Buhari ya ce cutar corona ta yi illa a ɓangaren tattalin arziki, ta sanya shi yana tangal-tangal, amma duk da haka an yi nasara a ɓangarori da dama, kamar sha'anin tsaro da yi wa dokar man fetur garan bawul, da kawo ci gaba a harkokin noma da samar da kayayyakin more rayuwa. Ayyukan raya ƙasa kuwa, babu wata gwamnati cikin gwamnatocin da suka gabace shi da suka yi irin abin da gwamnatinsa ta yi cikin shekaru 6. A kan batun na shugaba Buhari dai, mai magana da yawun jam'iyyar PRP a nan Kano, SA Aminu Gurgu Mai Fulo, ya ce yana da hanzari. ‘Yancin da ƙasar ta wata samu daga hannun Turawan mulkin mallaka tsawon shekaru 61. Talakawa dai ba su ƙirga riba ba a mahangarsa.
Kan mai girma shugaban ƙasa ya manta, yayin da ƙasar Ingila take riƙe da mu, a ranar aka ba su ilimi kyauta, aka yi musu hanya, aka ba su wutar lantarki. Yanzu ma zargin da jam'iyyar PRP take, ofan nan da za a ɗauka a ba ɗan talaka saiwa suke.
Baka ji kuma ta gomashin da kake sukar wai ilimi an ce an yi wa malamai ba za su fara cin gajiyarsa a shekarar 2022?
Da Allah Abbas, ka manta da propaganda ta jam'iyyar APC. Tun daga jihar nan ma gwamnati da take cewa ilimi dole, wadda muna zargi da ta ƙasa da ta sama sun lalata harkokin ilimi, gwamnatin da ba tsaro, ba hanya, ba wutar lantarki, kowa ta kai yake.
Naira fa tiriliyan 10 aka ce an ware domin aiwatar da muhimman ayyuka, musamman na sufuri.
Amma kullum suna ciwo bashi, yanzu ma yana yekuwa wai a yafe wa Najeriya wannan basussukan da ya ci. Wani irin ragewa ya yi wa ƙasashen duniya da suke lafta mana bashin da ya hau yau sama da tiriliyan 33? Obasanjo ya rage bashi, ya yi tubale, aka yafe mana. Wannan ranar dimokuraɗiyya, talaka ihu yake yana kuka domin ya san duk wannan abun saɓanin talaka.
Mai magana da yawun jam'iyyar PRP a nan Kano kenan, SA Aminu Gurgu Mai Fulo. Sai dai akan cikar ƙasar tawa shekaru 61 da samun 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka, akwai batutuwa daga bakin SA Musa Ɗan Zaria, ko da yake ya aika saƙo ga Kwankwasawa.
Mun yi tururuwa don zuwa gabatar da wannan taro da kwamishinoni da manya-manyan jami'an gwamnati da al'umman jihar Kano. Kuma da mun daɗe muna faɗa mutane cewa babu zancen hamayya a jihar nan, domin duk wani abu da zai biya taimaki mutane, jama'a da APC ita ake, babu wani wanda ya zuba idanu akan ya raba wuta ko yana wata jam'iyya.
Ku jima da rigimar cikin gida da ake magana cewar su 'yan hamayyar kun hutar da su mana.
Ai babu magana hamayya. Ina so in faɗa maka ɗariƙar Kwankwasiyya na faɗa maka, tunda aka ɗauki shugabanci aka bawa matasa iri na yara wanda labari ba sa iya riƙe shi, wani ka bashi daushen goro zai baka labari. Yanzu ba gajiya ba, in ka fita a fusace sai menene? Ai ba a tashi taron nan ba, mayan shugaban ƙasa ba zai shugaban ƙasa ba.
Waye kenan kake wannan magana akai?
Ina magana mutanen da suke fita taro dan buƙatar ta biya ba. Ai buƙata ba za ta biya ba, magana ce ta fansho a biya. To aka ce ba a biya ba, ba a hankali in lokaci ya zo sai a biya ka.
To amma baka ji ana cewa jira ake yi 16 ga wata ta zo shine lokacin da jam'iyyar taku za ta tarwatse?
Ni yanzu ka dube ni, mutumin da nake cikin tsarin jam'iyyar nan, a tsarin mai girma Honorable Commissioner Musa Lasu Kwankwaso, ina wani propaganda da za a yi min?
Batutuwan na SA Musa Ɗan Zaria na zuwa ne a gabar da mashawarci ga gwamna kan harkar yaɗa labarai, Honorable Shehu Isa Direba, ke tofa tasa akan wancan taro na gwamnonin na jam'iyyar PDP, asalansa na aika ƙalubale ga tsohon gwamnan Kano.
Gwamnonin jam'iyyar PDP suka ce shugabancin jam'iyya na ƙasa suka aiko shi arewacin Najeriya, wanda ya fusata tsohon gwamna Kwankwaso, shi da Atiku Abubakar suka fice daga wannan taro. Ina ba shi shawara su ɗauko jam'iyyar da suka yi niyyar yi mai zuma, wadda shi Obasanjo ya ba su umarni, kaga sai ta ɗalla musu don ya ji abin da iwa 'yan fansho.
Kai a gaban ka ya fice ɗin da zaka kawo wannan magana?
Yau duk abin da ake yi muna bibiya.
Kuma cewa ya maka haushi ne yasa ya fita, ko kuma dai kurma wataƙila wani uzurin ne ya kama shi?
A'a, zikiri ya fita ya ko kuma alwalarsa ce ta kare. Ai ina tabbatar maka ƙalubale na siyasa bai ma fara ganin sa ba, domin haka yawa Baba Musa Gwadabe, haka yawa Sanata Hamisu Musa, haka yawa Muhammadu Abubakar Rimi. Dan haka shi ma yanzu dole ya haƙuri, musamman alhakin yan fansho ɗin nan da yake bin sa, wanda yanzu gashi akwai manyan jigajigansa guda uku da muke mitin da su, zaka ji sun dawo gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Honorable Shehu Isa Direba na matsawa sai ga tsohon ɗan takarar kujerar gwamna a nan Kano, Honorable Ibrahim Ahmad Umar, ya shigo yana ƙalubalantar gwamnatin Ganduje akan ginin shaguna da ya ce tana yi cikin tashar Ƙofar Ruwa.
Tashar mota a iya fahimta irin ta an yi ta ne domin motocin da za su yi tafiye-tafiye su zo su yi fakin a yi lodi, ba don a yi shaguna ba. Allah ya ji kan Abubakar Rimi ya gafarta masa, shine ya gina tashar Ƙofar Ruwa. Dan Allah dan Annabi ka je ka ga shaguna da kotu ta dakatar a wani ɓangaren, amma ban san me isa ba yanzu gini ake a ciki, wanda idan aka yi wasa wannan yana daga cikin aiki na magabata wannan gwamnatin take rusa. Saboda haka muna kira da shi MD na Kano da idan da saninsa ake ya fito ya kare kansa, idan ba da saninsa ake ba ya tura yaransa ko Ibrahim Soji Kantin Kwari ya je Ƙofar Ruwa Moto Park cikin tashar Kuka, ya je ya ga ginin da aka ɗauko jere. Ni abin da yake ban mamaki, gwamnati bata gina ko ɗaya ba irin wannan tashar, amma sai ta rusa aikin magabata, wanda kullum aka ga wannan aikin ana cewa Allah ya ji kan Abubakar Rimi ya gafarta masa. Duk adawa da za mu yi muna faɗa gwamnati gaskiya ne, domin idan babu gwamnatin a baya bayan ka sauka, jama'an sun tuna kamar yadda nake Abubakar Rimi addu'a a ce Allah ya ji kanwa ne, ko da kuma kana raye ai maka addu'a.
To amma ka manta kana cewa wai ba su yi tasha ko ɗaya ba, akwai tashar da aka ce ma an yi wa manyan motoci da suke zama a Sabon Gari, aka mai da su wajen Na'iba.
Babu wata tasha ƙwaya ɗaya da suka gina, wannan aiki ne na magabata suka samu wani fili suka je gurin.
Daga batun na Honorable Ibrahim Ahmad Umar za mu buɗe babin rikicin siyasar nan da muka sanya wa suna "Ba a san macito ba sai miya ta ƙare". Mu fara da sabtin Honorable Tasi'u Sani ɗan Hajiya da ke kare muradan Sanata Barau.
Karbuwa da mai girma Sanata Barau Jibrin yake samu a jihar Kano, shi isa muke addu'a Allah Ubangiji ya sa Abdullahi Abbas da Murtala Sule Garo ba za su yi nasara akan mai girma Sanata Barau Jibrin ba, domin dole a yi gangami kada Abdullahi Abbas ya koma wannan kujera tashi.
In ya koma ɗin kenan buƙatar ku ba za ta biya ba ne?
Jam'iyya nake tausayawa, domin mutanen gari ba sa son sa, ba sa son irin furucin da yake a wannan jam'iyya.
Ana sana kuwa da irin gangamin da ake jin mutanen garin suna yi cewar suna buƙatar a ƙara bashi dama ya ƙara.
Da Allah yanzu ka ɗauri koda ka je Ƙofar Nasara ka tari mutane ka ce suna son Abdullahi Abbas ko ba sa son sa. Dole a zaɓi nagartattu wanda za su haɗa kan jam'iyyar nan.
Kamar suwa kenan?
Ga su nan sun fito, su ɗan zago, su Nura Hassan Ungoggo, su Baban Lungu.
An ce ai daga ƙaramar hukumar ka ta birni ma akwai wanda ake maganan ma daga sama an nuna shi.
To ai suwa suke su ce da Muntari Ishak da Abdullahi Abbas halayyarsu ɗaya. Shi yasa gaban mutane yake ta faɗuwa. Ka san shi mai girma Sanata Barau Jibrin Ba wanda yake gaba da shi, duk wanda Allah ya bawa yana son sa, amma mu ba za mu yadda ba da cewar Abdullahi Abbas za a kawo a jam'iyyar nan. Kowa na Barau Jibrin Maliya ne.
Honorable Tasiu Sani ɗan Hajiya na rufe baki, sai ga Kamalu Tulu Sabon Sara ya shigo da karatun cewa a jihar Kano dai jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas shine amsa, wai da sabon gini gara yaɓe.
Da sabon gini gwara yaɓe. Muna ƙara jaddadawa domin duk mai neman shugabancin jam'iyya a jihar Kano bai kai kwalitin Abdullahi Abbas ba, bai kai shi iya siyasa ba. Kuma duk mai neman shugabancin jam'iyya a jihar Kano bai kai Abdullahi Abbas san gwamna ba, domin Abdullahi Abbas shine ɗan gargajiyar Gandujiya. Shi yasa muke gaya masu neman takarar nan, ku mai da ku, jam'iyya tana nan hannun Abdullahi Abbas. Shine shugaban jam'iyya a yau, gobe ma shine, jibi shine. Kana kallo wali a ƙaramar hukumar Birni da kewaye an ɗinke kansuloli, shugabannin jam'iyya na mazaɓu, esco sun je sun wa Abdullahi Abbas mubaya'a, da shugaban ƙaramar hukumar Birni gaba ɗaya aka tafi, suka ce ƙuri'unsu na ɗan sarki jikan sarki ne.
Amma kana ji ai wasu suka ce rikici yana ta faruwa a jam'iyyar taku tsakanin mabukata, amma ya kasa ɗinke wannan baraka, suka ce gara ai sabon gini.
Ca aka yi da sabon gini gwara yaɓe, domin shine bakanikin gyaran jam'iyya. Shi isa shugaban ƙaramar hukumar Birni da na Kumbotso da na Gwale da na Kunci suka jaddada, suka ce sai ɗan sarki. Local gamman 44 suka ce sai Abdullahi Abbas.
Kamalu Tulu Sabon Sara na cewa Honorable Abdullahi Abbas ne amsa a jam'iyyar APC. Shi ko Ado Abdullahi ya kasai faɗi yake aiko gwaninsa Honorable Dr. Muntari Ishaq ya kasai shi ya fi cancanta da kujerar shugabancin APC.
Honorable Dr. Alhaji Muntari Ishaq, yanda ya amsa kiraye-kiraye na matasa 'yan dangwale na ƙasa, ya yadda zai fito takarar shugabancin jam'iyyar nan na jihar Kano. Wannan muna godiya ƙwarai da gaske. Muna godewa mutane na musamman da suka amsa kira na ƙasa. Duk inda ka shiga a 44 local government ina zaka ji ba a magana yanzu sai magana fatan alheri, sai magana murna, sai magana fatan alheri da ake wa jagoran nan. Saboda jagoran nan dama na mutane ne. Jagoran nan 44 local government ba shi da abokin rigima, kuma shi a siyasance mutum ne dan siyasa tun daga can ƙasa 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 yake siyasarsa. Na kan kujerar yanzu Abdullahi Abbas mutumin sa ne, babu rigima, mutuntaka ce tsakanin su.
Kada fa a ce dan ka amfana ne watakila kake batun cewar gwara naka ya dora.
Ai ba zancen haka ba ne, dan jama'a sun amfana ne suka naɗo ni wakilci da cewar in zo in kiraye kiraye, ya amsa ya fito takarar ne, ya amsa ya fito. Kuma jagoran nan in ya je ya riƙe shugabancin jam'iyyar nan, za a ƙara samun nutsuwa, za a samu zaman lafiya, za a samu haɗin kai. Kai hatta yan Kwankwasiya ina tabbatar ma ya san da jam'iyyar nan tamu, saboda iya mu'amala da fahimtar juna da iya siyasar.
Ado Abdullahi ya kasai na biya wannan zance, sai ga Falalu ɗan Santsi ya shigo yana cewa a matsayinsu na 'yan santsi ba sa tare da buƙatar Honorable Dr. Muntari Ishaq ya kasai ta takarar kujerar shugabancin APC.
Mu 'yan santsi wanda muka san Mutari Ishaq A to Z ba ma tare da wannan takarar, saboda lokacin da ya tashi a hall ɗin municipal yake faɗar cewa gwamna ya ce ai Fa'izu, wallahi abin ya bamu mamaki, saboda ɗan Bello ya bi shi sama da shekara 15 ko 20. Ba wani dalili na kwamishina da aka baka da za ka saki mutumin ka a cikin maliya. Wannan mutumin idan ka bashi, duk ɗan takarar da ka sani wani zai iya murza gashin baki ya fito da takarda ya ce ga wanda za a iya ce ya yadda.
To amma menene laifi misali, tunda magana ake ta nema, su suna ganin cewar shine zai zo ya daidaita jam'iyyar?
Ai ba za a yi adalci ba, kuma sai ya jefa jam'iyyar fiye da inda Abdullahi Abbas ya jefa ta.
Amma yanzu kowa kuke so kenan ya zama shugaban jam'iyyar, tunda kowa yana ɗaukar layinsa?
Ga Sharu Baban Lungu nan, ga ɗan Zago nan, wa'yansu ma na san za su iya fitowa, amma waɗannan mutanen ma za su iya cewa Mutari ya janyewa Abdullahi Abbas ko Abdullahi Abbas ya janyewa Mutari. Mu da muke bin Honorable Barau Jibrin mun yi imani da cewa idan mai girma gwamna ya justice a cikin jam'iyyar nan, duk Najeriya sai mun riga kowa kawo wannan kujerar.
Kan batun mabukatan da su Falalu ɗan Santsi ke tirjiya a kai, za mu sa wakafi haka kafin mu sake waiwayar sha'anin. Sai dai kannan za mu ɗauki jawaban yabawa wakilin mutan Dala a majalisar ƙasa, Honorable Babangida Alasan Yakudima, ta bakin Faruku Koki kan wasu ayyuka da yake yi.
Bohol bohol da ya kawo wannan mazaɓa, duba da amfanin da wannan bohol bohol suke da shi, kaga wannan dole a yaba masa. Akwai bohol da aka nemi a zo a gyara wannan bohol, mai girma Babangida Alhassan Abdullahi Yakudima, da tuƙa tuƙa ce, yace a zo a sa musu ta zamani da manya-manyan tankuna wadda za su ci gaba da ɗiban ruwan nan cikin sauƙi. Akwai a 'yan gadi daidai gidan mai unguwa Wakwala Mido, nan ma kaga an zo za a sa tankuna manya-manya wanda za a ci gaba da ɗiban ruwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Akwai a mazaɓar Ƙofar Mazugal, nan daidai bakin ƙofa, nan ma za a zo a gyara ta, za a sa ta zamani, da an ce a cire ta maimakon da da ake tuƙa-tuƙa, yanzu an kawo na zamani wanda mutane za su ɗibi ruwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali da jin daɗi. Akwai makaranta sukutun da guda a layin Falwaya wadda Babangida ya kawo, kaga wannan dole ka jinjina ka yaba masa. Akwai sola da za a kawo, mazaɓin nan 12 za su rabauta da wannan sola da Babangida ya kawo. Kaga wannan ɗan majalisa ya ciri tuta, tunda bamu taɓa ganin an yi mana wannan aiki a baya ba, sai yanzu muke sharɓar irin wannan romo na dimokuraɗiyya. Ga taimakawa 'yan jam'iyya, ga taimakawa al'umma, ga kula da addini, gyaran masallatai, tabarmi, 'yan makaranta masu sauka, duka Babangida ina ba da gudunmawa domin a zo a ci gaba da yaɗa addinin Allah.
Faruk Koki na yabo ga wakilinsu, za mu ɗauki kalaman dagacin garin Zaura, Alhaji Hassan Zakari, wanda muka jiyo shi yana cewa da za a samu mutane 10 irin su Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a Kano, da talakawa sun dara, amma ga dalilansa.
Alhaji Abdulsalam Zaura, zuwan da ya gida, ka ji alƙawarin da ya mana, zai gyara mana hanya, makaranta an ɓare ta ana nana aiki, duk harkar da zai ta harkar ilimi ta ci gaban yaran mu duk yana yi na kiwon nan gaba ɗaya banda Kano. Kuma in na fito daga gida na shigo gari, kowa ta rime kina godiya na cewa kun haifi ɗa na gari, Allah ya muku albarka. To da haka a matsayin mu na shugabanni na wakilan jama'a, mu ne masa fata duk inda yake tunanin ba zai je ba Allah ya kai shi, duk kuma abin da yake buƙata na duniya da lahira Allah ya biya masa, mu ma Allah ya biya mana. Kuma babu abin da zamu ci da shi sai dai godiya. Ya ci kaɗa, Allah ya saka masa da alheri. Yanzu magana da na yi, limamai ne na gari na nake roƙo, na ce ba su babura, yanzu ne ya ɗauko su ga su, ya ce a kawo mun ba su. To da haka ɗa ne na gari, kuma muna tare da Darakta Malam Usman da Darakta Malam Ado Ibrahim, duk abin da na gaya masa ko kuma gaya masa bai taɓa haura mana ba. Sau da haka Allah ya biya shi, kuma in za a samu irin wannan guda 10 a Kano, to wallahi tallahi kowa ya ware, kowa sai ya san an yi, ba ma irin harkar ilimi. Dan mu yanzu abin da ya dame mu, ƴaƴanmu su yi ilimi, mu kauce wannan hatsarin shaye-shayen da yake fita.
Daga cin garin Zaura, Alhaji Hassan Zakar na yaba wa ɗan CAA Zaura. Shi ko Honorable Kansila na mazaɓar unguwar Gayi da ke ƙaramar hukumar Kibiya, Honorable Haladu Liman, zuwa yi domin warware zare da abawa kan sauke kakakin majalisar su Honorable Ismail Uba Hassan da waɗansu kansiloli suka yi.
Turka-turkan da ya faru a majalisar dokoki ta ƙaramar hukumar Kibiya, waɗansu suna cewa an rushe shugabanci, waɗansu suna cewa ba a wannan ba. Gaskiyar magana, ni Haladu Liman muna tare da shi tsohon shugaban majalisa na ƙaramar hukumar Kibiya, shi Ismail Uba Hassan. Zama ne wanda aka zo aka samu ɗan rashin fahimta, daga ƙarshe kuma abin bai kai da a ce har ana shiga kafafen yaɗa labarai ana maganganu haka ba. Dama ni ne wanda suka amfani da sunana, wannan zama da aka yi ni ba a zaman da ni ba, suka ce ina tare da su. A gaskiyar magana ni ba na tare da su, ina tare da shi tsohon lida nan. Duba da abubuwan da suka faru, manya suka shigo, aka fahimci ina ne ina matsalar take, aka daidaita. Dalilin da yasa kowa ma ya hakura ka da aka zo aka wannan dumin shine ya za a jam'iyyar APC ta bunƙasa a ƙaramar hukumar Kibiya da jihar Kano, inda za a ci zaɓe ƙarƙashin gwamna da ta Abdullahi Umar Ganduje. Wannan fitabawa ta wa al'umma ƙaramar hukumar Kibiya, ina tare da Ismail Uba Hassan.
Honorable Haladu Liman kenan, kansila na mazaɓar unguwar Gai daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya. Har yanzu dai muna ɓangaren jam'iyyar ta APC. Za mu sada ku da saƙon matashi Sale Kala Kawo ga abokin barmin siyasarsa Ismail Murtala Zawa'i kan balahirar da ke faruwa tsakaninsa da tsohon mai gidansa.
Wannan tsarin da ka ɗauka, Zawa'i, ba siyasa ba ce. Da ni da kai duka yaran Abdullahi Abbas ne, a gidansa muke. Kai ba a san ka ba sai ta sanadiyar Abdullahi Abbas. Duk kuma abin da ka zama sanadiyar Abdullahi Abbas ka zama a siyasa. Wanda zai yi mu'amala da kai a yau, da wanda zai yi da kai a gobe, da wanda zai yi da kai a jibi, duk zai yi mu'amala da kai ne saboda ka yi mu'amala da Abdullahi Abbas. Ko makiyin Abdullahi Abbas ko masoyin Abdullahi Abbas, in zai yi mu'amala da kai, ka riga mu'amala da Abdullahi Abbas kamun shi. Abdullahi Abbas ya ɗinka maka riga, ya ɗinka maka wando, ya yi maka sutura daidai gwargwadon iya wanda zai iya ma, kuma daidai gwargwadon rabanka da zaka ci a gidan Abdullahi Abbas. Amma yau Zawa'i ka juya baya, da ka fito ka gaya wa mutane saboda dangantaka tana da daɗi, ka gaya.
Wa mutane yanda kuka dama haka za a sha. Yau kuma ka zo ka waye gari kana gaya wasu Abdullahi Abbas su da 'yan awon igiya. Tsakanin kai da Abdullahi Abbas ko ku da tsarin sa Abdullahi Abbas, waye dan awon igiya?
Wai ya kama sunansa yake faɗin haka ne, ko kuma dai wani abu ne ya zaurance?
Ko bai kama sunansa ba, da yaren da yake faɗa muke ji, yake ji da shi yake wannan magana.
Wato dai kenan rigar da ya ɗinka ba wuya, kun ga ta yi daidai da shi wuyan shugaban.
Riga babu wuya, ai da Hausa i maganar, mu kuma dukkanin mu Hausawa ne. Shawara nake baka, kafin mu buɗe abin a social media, ka ja bakinka ka rufe, magana tsakanin kai da Abdullahi Abbas ta ƙare.
Matashi Sa'ala Kalakawo na aika saƙo ne a gabar da kakakin Arewa Media Group Abbas Shehu ɗan Sumol ke aje ƙalubale ga shugaban jam'iyyar APC na yankin birni Sani Fata Sharaɗa kan mubayi'ar da suka ce ya yi wa Honorable Abdullahi Abbas.
Yau ka dubi Sani Fata Sharaɗa a wannan tsarin ba a je ko ina ba, duk abin da Mutari Ishaq ya maka. Amma ba zan mamaki ba, domin ba sabon abu ba ne ba. Wanda ya kaka siyasa ma yau kuna ina, yana PDP. Amma ita siyasa ba komai ba ce ba, halacci shine siyasa. Mutumin da ika ibata da kowa saboda kai iso ka zama ma shugaban karamar hukuma, Allah bai ba, amma lokaci ɗaya ka je ka miƙa wuya ba cirza. Wannan mu a Arewa Gurin Media muna tur da Allah wade da irin wannan butulci na siyasa.
To shi ya gaya muku cewar ya je ya gabatar musu da kansa cewar yana neman takarar shugabancin jam'iyyar ne?
Ko Mutari ya gabatar ko bai gabatar ba, a matsayinsa na jagoransa, a matsayinsa na ubansa a siyasa, a matsayinsa na shine komai nasa a siyasa, in ba da ban Mutari ba ko shugaban chapter ba zai zama a Sharaɗa ba. Kuma ina so in amfani da wannan damar in gaya wa masoya Arewa Gurin Media, ƙarfe 9 daidai zuwa 10, yanda jagora ya saba shirin nan, duk da baya ƙasa, za a yi wannan shiri a 9.
Abbas Shehu ɗan Sumol na biya ƙalubale, sai ga Alhaji Musa Abdullahi ya zo yana yabawa gwamna akan ɗaga likafar SA Aminu Black Gwale da ya yi, ko da yake ya doki buƙatar Sanata Barau.
Muna godiya da abin da kai wa Aminu Black Gwale da kuma gwaggon Kanawa da kuma kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba. Muna godiya da Murtala Sule Garo, abin da kuka wa Aminu Black Gwale an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin tun da aka fara wannan harka shine ɗan halak malak, bai yi rawa ba akan wannan harka. Kuma muna godiya da dukkan Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, in Allah da kai ne shugaban jam'iyya da yarda Allah. Fatima Dala a ƙarƙashin Aminu Black Gwale ya ce ki sha huruminki, matan Tarauni gaba ɗaya mun yi taro jiya, ke ce shugabar mata ta Kano State. Kuma muna godiya da dukkan jagororinmu. Aminu Black Gwale shine maganin 'yan taɓare in Allah ya da kuma wayannan 'yan taɓare. Barau, in Allah da ba za ka yi gwamna ba, kuma babu sanata, in ya so mu ɗauki Sule Garo mu ɗora shi akan wannan kujera.
Alhaji Musa Abdullahi na godiya gami da ƙalubale. Muka ɗauki jawaban Majibaji wanda ke bayyana cewa ga gwaninsa Injiniya Auwal Kano da suke so ya samu damar zama kan kujeran mai magana da yawun APC Kano.
PRO na jam'iyya ba wanda ya cancanta a zaɓa Auwalu ɗan Kano shine injiniya jajirtacce, fasihi, jarumi wanda ya sha gwagwarmaya, ya yi edita a Daily Trust sannan da Concerned Magazine. Kuma mutumin nan ya cancanta a zaɓe shi a matsayin PRO na APC na jihar Kano domin jajirtacce ne. Wannan tsarin da muke fata a jihar Kano shi fa za a ɗora APC ta zauna daram, domin jarumi ne kuma ya cancanta, matashi ɗan gwagwarmaya, ya taimaki mutane. Yanzu kaga a ƙarshen nan fa tana tare da ɗan sarauniya, domin irin tsarin da ya fito ɗan sarauniya na cin mutuncin mutane ya fita ya bai shi kuma ya ga da shi akan Dr. Hafsa Abdullahi Umar Ganduje. Don haka mai girma gwamna da duk wani mai faɗa a APC ya zo a tattara a zaɓe wannan Awalu domin mutuncinsa, domin darajarsa, domin kuma zai kai PRO na jam'iyyar APC za ta zauna daren kuma za a yi aikin.
To ya za ka yi da masu cewa da sabon gini gara a yaɓa?
Ai wannan tsarin shine kuma a zo a zaɓi Fatima Dala ita ma a jihar Kano domin ta cancanta, domin ai sabon zubi a jihar Kano, APC ta zauna daidai.
Mujibaji na ɗauke sawayensa, Alhaji Auwalu Soja bakin wafa ne ya aje nasa, yana cewa har yanzu dai suna ci gaba da haskawa gwamna kan ya lura da 'yan angiza mai kan turuwa da 'yan tayi daɗi da ma masu riga da stati, waɗanda ke cewa duk wata buƙata sai abin da gwamnan ya ce.
Mai girma gwamna, ka tuna siyasar jihar Kano fa sai dan Kano. Kano jami'ar siyasa ce, Kano cibiyar demokaradiyya ce. Saboda haka ba a yi musu tilas, ka bar su su yi demokaradiyya, su zaɓi abin da suke so. Idan ka ce baka yadda ba, za ka tirsasa wasu su ziga. Za a yi abin da ya faru a lokacin mai girma Malam Ibrahim Shekarau, aka zo aka yi taɓare. Sannan kuma kai ma a karan kanka, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ba kai za a yi ba, ku tafi ku huta. Sai mutanen Kano ire-iren mu muka fito muka ce kai za mu kai muke so. Saboda haka yanzu kai ake, kai kuma yanzu a kadamin da zaka zo ka tafi dan ka gyara siyasar ka, kana so yan gangan su an gaza ka a ruwa su ce wai sai abin da ka ce kuma sai abin da hajiya ta ce. Wannan kuskure ne a siyasar jihar Kano, mai girma gwamna.
Amma a matsayin sa wai na jagora, Alhaji Awwal, aka ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Uba ka gani wala Allah idan ya haska ya hasko wanda yake gani shi zai kai jam'iyyar ga tudun na tsira da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano, dan ya fito ya nuna ya ce ga wanda ya kamata a yi saka ya zama aibu.
An takarar da suke so su haska, daga kama shugaban jam'iyya mai zage-zage da kuma wannan shugaban da suke so su haska ɗan takarar gwamna, kai ka san ba su cancanta ba.
A shugabancin jam'iyya da ake nema, ku 'yan tsagin Barau ga waɗancan duk sun fito suna nema, ku waye na ku gwanan?
Mu duk wanda Allah i ba a wannan tafiyar za mu yi shi. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma Murtala Alasan Zainawa naka ne. Barau shi ake yi a jihar Kano yau da gobe da jibi, gida-gida, ƙauye-ƙauye, lungu-lungu, Kano sai Barau, mai girma gwamna.
Alhaji Auwalu Soja bakin wafa na yin waɗancan kalamai ne a daidai lokacin da wanda baya ganin zarau sai ya tsinka, Alhajiji na guda ya shigo a sukwane yana ƙoƙarin shiga sharaba shanu game da kartar ƙasa da ta da ƙura ta siyasa, domin ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba.
Maganar wani a bawa Audu Ciranci jam'iyya bata taso ba, magana a ba Mutari Ishak bata taso ba. Duk cikin su ba wanda ya isa a bashi wannan jam'iyya, saboda ba zai yiwu a zo a gallaza wa'anda aka ga dama ba, sannan a rinka faɗan maganganu ana cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. To lokacin da za a saka abin da kai ma a saka yayi.
Kai mai garin gamanka da APC, naga ku ji da abin da kuke fama da shi a PDP ko?
PDP lafiyar ta kalau. To jam'iyyar PDP ba taku bace, ta Rabi'u Musa Kwankwaso ce.
Ya aka yi ta zama ta Rabi'u Musa Kwankwaso bayan an ce kun je taro ma wani al'amari ya faru?
Al'amarin Allah ne, kuma duk abin da ya faru jam'iyya a ce babu injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso babu jam'iyya. Kuma abin da muke faɗe, Audu Ciranci, kana so baka so, in Allah ya so, abin da Allah ya hukunta wa Barau Jibrin da Tijjani Abdulkadir Joba dan waliyin Allah, kana so baka so, wallahi sai ya same su. Kai in ma baki tumurmura irin taku ba, lokacin da mai girma Barau Jibrin ya karɓo jam'iyya ya baka ka kasa hawa kujera, kana ƙasa kana ladabi, kai da ya kamata a gaisar kai kake gaisarwa, yanzu kuma kai ne zaka ce kuna faɗa irin waɗannan maganganu. To lokaci yayi, mai girma Barau Jibrin Mali ya fita daga jam'iyyar APC, dawo gurin injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kai da Tijjani Abdulkadir Jobe.
Da wannan ne shirin harshen ka alƙalin ka na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin Abbas Salisu Sauran Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.